Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu ya ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku ne kaɗai ke firgita Tinubu cikin 'yan takarar shugaban kasa, cewar Adnan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Adnan Tudun Wada ya zargi Tinubu da yunkurin lalata dimokuraɗiyya da kara kassara tattalin arewacin Najeriya. Adnan, wadda ya bayyana damuwa kan yadda ake tafiyar da mulkin Najeriya, inda ya ce duk wata haɗaka da Atiku baya cikinta, to ai ana yi ne don yi wa Bola Ahmed Tinubu aiki. Ya ce ku sani babu wadda Tinubu yake shakka a cikin masu neman takara kamar Atiku Abubakar. Wannan yasa yake ƙoƙarin rushe jam'iyyun hamayya domin tsarin mulkin jam'iyya ɗaya, One Party System. Adnan ya bayyana hakan ne a matsayin babban barazana ga dimokuraɗiyya, musamman ganin yadda shugaban ƙasa ke nuna irin wannan ra'ayi a fili ba tare da jin tsoro sakamakon hakan ba. Har ila yau ya yi tar da irin halin da ake ciki a Kano, inda ya bayyana cewa a yau a Kano CNG station ɗaya ne kawai muke da ita, tattalin arzikinmu yana durkushewa, amma babu wani abin kirki da Tinubu yake yi wajen gyarawa, sai kara jefa mu cikin matsin rayuwa da fifita Lagos fiye da sauran 'yan kasa. Ya kammala da cewa irin wannan hali yana kara tabbatar da cewa ana tafiyar da gwamnati ba tare da damuwa da jin ra'ayoyin al'umma ba. A wani labarin kuma ku ji ministocin Tinubu sun halarci taron APC a fadar shugaban kasa a jiya Alhamis. A jiya Alhamis ne fadar shugaban kasa ta kasance cibiyar haɗuwa ga jike-jiken jam'iyyar APC da ministoci gwamnatin yayin taron kolin na jam'iyyar da aka gudanar domin ƙarfafa tsarin tafiya da mulki da shirye-shiryen zaɓen 2027. Daga cikin ministocin da aka a wurin taron akwai ministan tsaro Badaru Abubakar da ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle. Bayan ga su, cikin hotuna da aka yadawa a cikin taron an hangi wasu daga cikin ministoci kamar ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo da ministan ilimi Professor Tahir Mamman da ministan yada labarai da al'adu Muhammad Idris Malaji da ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun da ministan albarkatun man fetur Karimi Heineken. Taron ya samu halartar manyan shugabanni na jam'iyya da suka hada da Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa, da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An tattauna batutuwa da suka shafi ci gaban jam'iyyar, goyon bayan Tinubu a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a 2027 da kuma hanyoyin ciyar da ƙasa gaba ɗaya ƙarƙashin tafiyar APC. Taro da ya gudana cikin tsaro da kulawa ta musamman. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.